أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق العظيم. السلام عليكم. Mun dawo kan karatunmu na tambayoyi da amsoshi kai tsaye. Kamar yadda aka sanar, ko da ke ba mu samu fara kan lokaci ba. Ga tambayoyi da 'yan uwa suka turo. Wannan yana tambaya na cewa, assalamu alaikum, ina yi malam barka da yau. Tambaya ta, direba ne ya yi accident, shi bai mutu ba, amma wani yaro ya mutu a motarsa, shin zai kafara? Tambaya ta kenan. Tambaya ta farko. Tambaya ta biyu, akwai wani abu da ke faruwa a wasu zawiyoyi, idan ana wazifa, masu wazifa sai su yi shiru sai muƙaddami ya fara sannan su bi. Misali, in an gama istighfari ba za su fara salatul fati a tare ba, sai dai su yi shiru har muƙaddamin ya fara. Kuma yawancin muƙaddaman da suke yin irin wannan ba sa buɗe baki a ji su, sai an zo wannan gaɓar da ake yi musu shiru sannan suke buɗe baki. A tambaya ta farko, yana tambaya kan maganan direba yana tuƙi a mota sai ya accident, sai shi bai mutu ba, amma wani cikin fasinja an samu wani yaro ya mutu, zai yi kafara ko ba zai ba? Zai yi kafara, saboda dalilin waye sababin mutuwan yaron kawai ake nema. Sai a nema sababin mutuwan na ganganci ko na kuskure. Sababin mutuwan yaro direba da ya tuƙi, ana gane ko da bai tura wani ba, a cikin motar ake, shi yake tuƙawa, aka yi accident wani ya mutu, to shi ne sababi. Sababin kawai ba ganganci ciki, tunda ba ganganci kuskure ne, to a nan ne kafaran ya kama, da haka akwai kafara. Na biyu kuma yana tambaya akan wazifa, akan samu wasu zawiya ana wazifa, in an zo farawa sai a yi shiru sai muƙaddami ya fara istighfari sannan a fara. Kuma an gama 30 shine zai buɗe salatul fati 50, sai ya buɗe baki ya fara sannan sai saura su bi. Haka hailala, haka jawharatul kamal. To mu sani cewa shi wazifa yadda sallan jam'i take da liman, haka wazifa take da liman. Muƙaddami mai buɗe wazifa shine limamin wazifa. Kuma inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bih, fa idza kabbara fakabbiru, fa idza raka'a farka'u, fa idza sajada fasjudu, fa idza qala sami'a Allahu liman hamidahu qulu rabbana wa lakal hamdu, fa idza qala waladdallin qulu amin. A wasu ruwayoyin ma idza salla qa'iman fasallu qiyaman, wa idza salla qa'idan fasallu qu'udan ajma'un. Wani hadisi ya zo cikin Muwatta Malik, ya zo cikin Bukhari da Muslim, hadisin Sayyidina Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda. Da haka ita ma wazifa tana da liman, muƙaddamin da ya buɗe shine limaminta. Da haka dole a saurara ya ja wazifa, in ya so muryan sauran mamun yana iya fin nashi. Cewa ba a jin muryarsa sai in an zo gaɓar da zai fara. Daman muryan jama'a da yawa kan ai ba zai kai muryarsa shi kaɗai ba, in ba lasfika aka sa masa ba. Haka ne? Ba zai zama haka ba. To wannan shine abin da yake faruwa. Sannan wani mai tambaya har yanzu ko yana cewa, assalamu alaikum, Allah ya ƙara lafiya. Ya ce tambaya game da sallar juma'a, idan mutum ya zo sai ya samu ana sallar juma'a kuma an ɗago daga ruku, ina jin mu amsa wannan jiya ko, na raka'ar ƙarshe, ma'ana dai kamar an kai wannan raka'ar, ya mutum zai bai da sallah, bai da jam'i, azhar zai yi. Wannan kenan. To so fa ina ganin wayanda suke cikin Darut Ta'lim dai, wataƙila sai waɗansu ko a samu yawa. Ga wani ya ce tambaya ce game da suratul Rum, farkon ayar, shin tana magana ne akan yaƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa? Ina ji wani cewa mun amsa ta ko? Mun faɗe ta?
Tabbas ko baka tabbatar ba? Ba dama mu sake amsawa. Cewa ina jin kamar mu amsa ta, amma dai bari mu ƙara amsawa. Cewa game da suratul Rum, farkon ayar, shin tana magana ne akan yaƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa za su yi ne, ko kuma yaya abin yake har aka ce gulibatul Rum, kuma aka ce wa min ba'din galabihim sayaglibun? Ina jin mu amsa wannan. Wannan surar, ayar farkon suratul Rum mai aya 52, sorry, aya 56 nake nema. Ka gane? To anyway, suratul Rum ayoyin farkonta sun sauka ne a dalilin yaƙin da aka yi tsakanin daular Rum da daular Farisa. Daman ko da musulunci ya bayyana, su ne manyan dauloli a duniya, yadda yanzu Amerika take da Rasha misali, ko Amerika da China suka fi ƙarfi a duniya, to haka Rum take da Farisa lokacin. Su suka raba duniya gida biyu, abin da Turawa suke cewa bipolar world system, ma'ana duniya ta kasu gida biyu tsakanin dauloli guda biyu masu ƙarfi. Ko dai ka zama kana tare da Amerika a da, ko kuma kana tare da Rasha. Haka ne? Yanzu kuma ga China ƙarfi a tattalin arziki, ko da yake suna camp ɗaya da Rasha ɗin misali. Amerika a ɓangare guda da sauran ƙasashen Turawan yamma. To lokacin duniyar wancan lokaci ita ma abin da ake bipolar world system ne. Wato tsari na duniya da yake ƙarƙashin dauloli guda biyu masu ƙarfi. Ɗaya Rome, nan kuma Farisa. To suka yi yaƙi. Da a yanzu ne Turawa sai su kira yaƙin yaƙin duniya na kaza. Saboda dauloli guda biyu da suka bi suka yaƙi shine yaƙin duniya. Dama yaƙin duniya ba duk duniya ta yaƙi ba, Turawa ne zalla suka yaƙi, suka kira shi yaƙin duniya. Ba wani wanda ba bature ba yaƙi. In ka ga wanda ba bature ba, ɗauko shi suka sa shi ciki. To da aka yi yaƙin, sai ƙasar Rome ta ci, sai ƙasar Farisa masu bauta wuta suka yi nasara ƙasar Rome. So Rome sun yadda akwai Allah, sun yadda akwai annabawa, Kiristoci ne, amma sun wuce iyaka, sun ce Annabi Isa a'udhu billahi dan Allah ne. Wasu ma sun ce masa Allah, a'udhu billahi. To sun kaga ba musulmai ba ne kenan, kafirta. To amma tunda sun yadda akwai Allah, akwai annabawa, akwai littattafai, ba sun fi kusa da musulmi ba kenan? Wayancan kuma na Farisa arna ne masu bautan wuta. Ba su yadda akwai tashin kiyama ba, ba su yadda akwai annaba ba. To don haka sai kafiran Makka suka yi ta murna, suna cewa musulmai, kun gani ko? Kun ga an yi yaƙi da Farisa, Farisa ta ci ko? Yana nuna mu ma duk ran da muka yaƙi da ku mu za mu yi nasara. Tunda wancan sun yadda da Allah da annaba, kuma kun yadda da ranar lahira da Allah da annaba, gashi sun ci, to ya nuna mana mu ma za mu yi nasara. Sai musulmi ba su ji daɗin wannan abun ba, cewa an ci ƙasar Rome. Shine wannan sura ta sauka tana ba su haƙuri, alif lam mim gulibatir rumu fi adnal ard. Kaga ƙa'idan alif lam mim sai a ce tilka ayatul kitab, haka ne? Ko a ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina, haka ne? Ko tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin, haka alif lam mim take zuwa ko ba ga? Ko tilka ayatul kitabi, haka ne? Amma da wannan alif lam mim da ta bayarta an kabuti, su kaɗai ne ba su fara da wani tanzilul kitabi ko ka gane, ko zalikal kitabu la raiba fihi min rabbil, kana gane, ko tanzilul kitabi, kawai alif lam mim sai maudu'in suran kai tsaye, ba wani muqaddima na tanzilul kitabi ko abu. Alif lam mim sai take hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Idan ma alif lam mim ba wata tilka ayatul, a'a, kan gulibatir rum fi annal ard wa min ba'di galabihim sayaglibuna fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'du yawma yafrahu al-mu'minuna bi nasrillah yansuru man yasha. An yi nasara akan Rome a makota, wato inda take da iyaka da ƙasar Farisa. Ana ganewa? To bayan nasarar da aka yi, to za su zo su yi nasara. Albishir ake yi mu'minai. Ba kafin zuwa muku dare an ci ƙasar Rome ba? Wai Farisa ba ta kai ma Alƙur'ani ya faɗe ta ba. Me lokacin galabat Faris ko daulatul Furs daulatul Rum, an gulibatir Rumu Fi annal ba ma faɗi Farisan ba, ba dai arna suna goyon ban Farisa, to Allah ba ma zai faɗe ta ba. Ga wanda aka ci nasara shi ake faɗi, kaga ba Qur'ani ba. Wanda aka ci nasara shi za a ambata, wanda ya nasara ko bai kai ambace shi ba. Sai aka kawo gulibat bina'ul majhuli. Gulibatir Rum, an ci ƙasar Rom fi annal ardi wa min ba'din galabin, amma bayan an ci nasarar za su zo suna so su yi nasara. Sai ya girbi ba faɗi ma wa za su yi nasara akan shi ba, wai don kar a faɗi Farisan kawai. Fi bit isinina, nan da yan shekaru. Lillahi al'amru min qablu min ba'd. Ina jin mu amsa wannan tambayan tabbas. Har mun faɗi abin da Abubakar ya na abin nan betin da ya da wani kafiri, abin da turanci ake kiransa betin, cewa ya sa raƙuma guda bakwai kuma shekaru 7. Annabi ce ka je ka ƙara raƙuma, ka ƙara yawan shekaru, ka sa 10, ka ƙara adadin raƙuma. A lokacin musulunci ya yadda a yi wannan. Idan Rum bata ci Farisa ba zan baka, in dai aka kare yaƙin Rum bata ci Farisa ba zan baka raƙumi 100. Kai kuma idan Rum ta yi nasara za ka ban 100. Ya ce ya yadda. A so raƙumi 10 kai. Ya ce ya yadda. A lokacin musulunci bai hana wannan ba. Daga ba kana caca, da abun yana kama da caca misali. Kamar yanzu ka ce in za a yi ƙwallo da Barcelona da Real Madrid, wani ya ce to ya sa naira kaza in Barcelona ta ci, kamar Barcelona kake kallo ana ji ko? Wani ya ce a Real Madrid ta ci zai ba da naira kaza, wani ya ce a Arsenal ko wani ne da sauransu. To wannan kenan. To shine ina jin mu amsa nan quite alright, amma dai ba damuwa idan mun ƙara. To abin sirrin da ba gane ba shine wa yawma izin, ranan da za a kare yaƙin nan, ya fa'ul mu'minuna, mu'mina su yi farin ciki. Har su mu'minan ba san me zai faranta musu da yaran nan ba. Ya farauna bi maza bi nasrillah yansuru man yasha wa huwa al-azizur rahim. Za su yi farin ciki da nasarar Allah. Ashe ranan zai dace da ranan Badar, ran da sahabbai za su fatattaki arnan Makka, su ci su yaƙi, su kashe 70, su ɗaura 70, raguwan 860 su runtuma a guje su rarunta a nakare. Ashe nan ne daular Rom za ta ci Farisa. Ashe cewa za su yi farin ciki da nasarar Allah, ashe nasarar da su Allah zai wani against kafiran Makka. Su sabon Makkan sun ɗauka ko nasarar da Rom za ta yi ne akan Farisa. Ashe rannan ne su ɗin ma su yi nasara kan arnan Makka. Ana gane wannan? To wannan shine abin mamakin a ciki. Kuma sai ya faru a haka yadda Alkur'ani ya faɗa a shekara ta 2 ta hijira, ya ranar da aka yi Badar. Na? Eh, to bari in duba wannan. Wai cewa wani yana tambaya cewa yan wasu ke tambaya game da sallah bayan wasu suna karatu sirri a bayyane har ana ji a lasfika, shin wanda ya bi su zai yi ba'adi ne? Kuma ya al'amarin sallan wanda ya ganganta bayyana karatun sirri? To da kace lasfika, ta yi karatun sirrin da yake saboda lasfika na bakinsa sai a ji kamar yana da a lasfika zai riƙa fita. Haka ne? To kaga wannan ba shi ya bayyana ba, lasfika ce ta bayyana karatun sirrin. Tunda karatun sirri bai nufin shiru ba, bai nufin a zuci. Akwai bambanci tsakanin karanta a zuci da kuma karatun sirri. Karatun sirri karatu ne, amma ba a ji, ma mu ba sa ji, kai kaɗai kake jin kanka. Haka ne? Amma ɓoye karatu kenan, yi a hankali. Ka gane? Amma karatu a zuci kan ko kai ma baka ji, sai dai don zuciyar ta kace shi yasa kake jin me zuciyar take faɗi. To in wanda lasfika na bakin mutum ne a sallar azahar, sai ake jin muryarsa ƙasa ƙasa, ma'ana sirrin yake, amma saboda lasfika na bakinsa ana ji, to kaga ba za a ce a bayyana karatu ba, don da ba lasifikan da ba za a ji komai ba.
To shine ban san wanne ne a ciki ba, amma dai sallar jahariya ita ce magariba ko isha'i ko asubahi, wanda take sirriya kuma an sani azahar ne da la'asar dama. Hikimansu kuma da a musulunci, kafiran Makka idan sahabbai na sallah da rana ko Annabi sallallahu alaihi wasallam na karatu da rana, sai su zagi Allah, su zagi manzonsa, su zagi Alƙur'ani. Ana ji? To shine sai aka saukar cewa a riƙa ɓoye karatun azahar da la'asar a lokacin suna farke suna ji. In sun ji karatun wani lokaci har hari sukan kawo musulman su ce su halaka su. Amma lokacin magariba suna can wajen mashayan sun fara shan giya, sun fara magagi, ba ma su ji ba, sai a bayyana karatu. Da isha'i kuma ma sun fara bacci, asubahi ba su tashi ba. To shi yasa ake bayyana karatu wannan lokuta uku. To daga baya da musulunci ya ƙarfi ba a canja wannan tsari ba, saboda ta yi wata musulmi ya samu kansa wannan yanayi na rauni, na samun kansa cikin arna irin wayannan masu ƙoƙarin kona mai kama da kuma Allah ya barwa kansa sirrin da yasa aka ci gaba da yin haka. To wannan shine. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah sallallahu. To malam, ya tambayan ka? Ban sani ba ko ɗansu ma suna rubutuwa akan shafin ko kun ce kai tsaye. Eh, bismillah, ina jin ka.
Kamar mahaifi ne ɗansa suna tafiya da suka yi accident, sai suka rasu gabaki ɗayansu. Shin wannan yaron da ya rasu da mahaifinsa tare na da gado ko kuwa?
Yana da shi in mahaifin ya riga shi rasuwa. Shi a ƙa'ida, ga wani mana tambaya, bari mu fara da shi da yake na suna wucewa ko? Ya ce malam, wane ne Namaruzu? Taƙaitaccen abin da ya faru da Annabi Yusuf a prison, su waye Banu Isra'ila da Annabi ya ce a karɓi hadisi a wajensu, menene ma'anar hadisin garib da kuma ma'alul? Wannan kenan. To tambaya kan ji waye ne Jabir Abubakar ko? Ya ce maganan wane ne Namarud? Namaruzu shine farkon kafiri dai da ya ƙasaita, Namruzu ibn Kan'ana, cikakken sunansa kenan, sunan babansa Kan'ana. Shi kuma kafirin da ya zamani da Annabi Ibrahim ne. Sunansa bai zo Alƙur'ani ba, amma kissa labarinsa ya zo cikin Suratul Baqara. Shine Alƙur'ani ke cewa alam tara ilal ladzi hajja Ibrahima fi rabbi an atahu Allahu mulka iz qala Ibrahim rabbi allazi yuhyi wa yumiit qala ana uhyi wa umiit. Kafiri ne ya bunƙasa, ya mallaki babbar daula ta duniya a zamanin da babu kamanta, ita ce ƙasar Babila. To kuma gumaka suke bautawa. Shi kansa ya yi da'awan allantaka kafin ma Fir'auna da shekaru aru aru. Tunda da Annabi Ibrahim ya zamani Fir'auna, kuma da Annabi Musa can, Annabi Musa jikan jikan Annabi Ibrahim can ƙasa ma. Tunda Annabi Musa jika Annabi Yaqub ne, kasancewarsa Bani Isra'ila, Yaqub kuma ɗan Isaku ne, Isaku ɗan Ibrahim. Kuma Annabi Musa ba wai jika Annabi Ibrahim kai tsaye daga suna ba, a'a, shi jikan Lawi ne cikin 'ya'yan Annabi Yaqubu guda 12. Lawi ne kakan Musa da Haruna a cikinsu. Ana ganewa? To kaga kuma ba wai jika ne na kusa da kusa ba, shekaru aka kwashe. Musa ɗan Imrana ɗan sai ka har ka kai ga Lawi. Anyway, shi wannan Namaruzu ɗan Kan'ana ya yi da'awan allantaka. Allah ya tura masa Annabi Ibrahim ya masa wa'azi. Ya masa wa'azi, shine sai yake cewa ka ga yadda Fir'auna ya nemi a sanar da shi waye Allah, shi ma Namaruzu ya kalubalanci Ibrahim. Sai ce iz qala Ibrahim rabbi allazi yuhyi wa yumiit. Ubangiji na kake so ka sani? Eh, to Ubangiji na shine mai raya mai kashewa. Sai ce wannan ne kawai aikin sa, wannan mai sauƙi, ni ma ina raya ina kashewa. Qala ana uhyi wa umiit. In ko kana shakka bari in gwada maka aikace ma, tsaya nan. Sai ya tura ce a je fursuna, kawo yan fursuna guda biyu wanda an yanke musu hukuncin kisa. Ya ce kaga waɗannan? To doka ta riga na riga na yanke musu hukuncin kisa, amma dan in gwada maka ina rayawa ina kashewa.
To wannan ɗan a je a kashe shi, kaga na kashe kenan ko? Wannan kuma na fasa, ba zan kashe shi ba, na raya shi. Ni ma na kashe na raya kenan, sai me kuma? To me kai Ibrahim ya ce a ba fa irin wannan rayawan ba, ba irin wannan kashewan ba, ka halitto ka halicci naka nake nema. Tunda ya ga bai da hankali, to irin bari ya bar shi anan, bari ya kawo masa wani aikin kuma ko zai an ji wannan ya iya aje ma an sallama a jayayya iya, to bari ya kawo wani aikin daban ko zai iya. Fa inna Allah yati bi shamsi min al mashriqi, kai kuma fa ati biha min al maghribi. Allah yana fitar da rana daga gaba, daga mahudanta, ya faɗar da ita mafaɗa yamma. To kai kuma fito da taka ranar daga yamma, ka faɗar da ita gabar in ka isa. Ka gana ma ba sai tura fursuna kawo rana ba, yadda tura waɗannan a ji a ɗebo su, ko kuma yana da wani adaka ko wani wajen da ake ajiye rana da yake tun da bai da hankali. To anan ne fa buhitar lazi kafara, sai ya zama ya rasa amsa bai da ta cewa. Ana gane wannan? To malamai suna cewa ƙarshen sa dai sauro Allah ya turo. Ba Annabi Ibrahim ba masa izini ya yaƙe shi ba. Bayan sun yanke shawara su ƙona shi, qala Ibnu lahu bunyanan fa alquhu fil jahim aradu bi kaydan faj'alnahum al-asfalin, ko kuma ya qalu harriqu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin, ko qalu wa ka jabakum illa qalu qtulu aw harriqu fa anjahu Allahu minan nar. Duk magana ɗaya ce. Ana ji? A ƙarshe qulna na rukuni bardan wa salamu ala Ibrahim wa aradu bi kaydan faj'alnahum al-aksarina al-anbiya asfalina a cikin safati. Ana ji ko? Da Allah ya tsirtar da shi sai ya ce ya ƙaura. Fa najjayna ko fa anjayna wa Lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. Muka tsirtar da shi da Annabi Lutu, muka ce su fita su koma can ƙasar Sham, ita ce al-ardi allati barakna fiha lil alamin. A hanya suka biyo ta Misra aka ba su hajar. Anyway, to sauro Allah ya tura masa. Tunda ya ce zai yaƙi da Allah, sai Allah ya tura masa abin da fi komai rauni. Sauro shiga ta hancin sai ya kwakule cikinsa gaba ɗaya, sauron ne da ajalinsa. To sai ki tambaya kuma Annabi Yusuf me ya faru da shi, ko abin da ya faru da shi Annabi Yusuf a prison, da dama abin da ya faru da shi. Qur'ani ya rawaito mana muhimman ciki. Wa dakhala ma'ahu sijna fatayani qala ahaduhuma inni arani asiru khamran wa qala al-akhar inni arani ahmilu khubzan takul tsairu minhu nabbina bi ta'wili inna naraka minal muhsinin. Dama ba shi kaɗai ya shiga ba, a lokacin da zai shiga akwai samari guda biyu da tare aka sa su a fursuna. Ɗayan ya ce to ni dai ranka ya daɗe, sun ga yana fasara mafarki ana, sai suka ce wannan bari mu gwada shi mu gani mu ma tunda waɗansu malaman sun ce daga sai sun yi mafarki, mutane wani suka ce a wai gwada shi suke son yi. To shi kuma ka'ida in Allah ya wakilta mutum ba a gwada shi, musamman a fassara mafarki. In ka gwada shi to in ya fassara ba ka da iko da ba ka ce a ai gwaji ne. Ba gwaji, mafarki ya fassaru kenan. Sai ɗayan su ce to ranka da alaga wata malam, ni dai na mafarki ina tatsan masarki giya, sarkin da 'ya'yan inabi ake tatsan masa da ruwan a masa giya. Ɗaya ya ce ni ko na yi mafarki ina ɗauke da masa a kaina, tsuntsaye sun zo suna ci, ina tafe tsuntsaye suna cin masa. Dama ɗayan sana'arsa tatsan masarki giya, ɗayan kuma sana'arsa shine kukun sarki ke girka masa waina da masa ya ci. To sarkin ya daɗe bai mutu ba. To sai aka yanke shawara cewa an gaji da shi haka nan, masu jiran gado sun gaji da jira, sun ga alama su riga shi mutu. Yasa ba damuwa kamar jiran gado, waye ake ka jira wani gado ka yi duman gaban ka wannan. Ana ganewa? Sai ya zama da suka gaji sai suka haɗa baki da kuku da mai sha da sai ya ce a bashi guba ya sha, ce mutu. Sai karɓi kuɗaɗe. To shi mai zuba giyan kamar zai zuba sai mutumin nan fa yana mana kirki haka kawai mu kashe shi, sai shi kuma kukun ya zuba. Ana ji? To da suka zo aka abinci, sarki ya zo zai ci, sai mai zuwa masa gyara, ranka dai karkace abinci na akwai guba. Sai wai ga wajen abin sha zai sha, sai shi ko kuka ce ranka dai karkace abin sha da shi ma ya sa guba. Sai sarki ya ci to Abin da za a kowa ya ci abin da ya kawo. Ka gan da guba ma? Ai kwa da ba zai dai kashe kansa ba ko. Shi kuku sai kici dan da ya san sa guba. Shi gwamnan giya zuwa ya sha ya mutu. To sarki rikici sai ce kai dukan ku aje a kulle ku, sai na yanke shawara dukan su biyu. Ka ji dalilin shigan su fursi. Sai ɗayan ya yi mafarki yana shayar da sarki, yana zuwa sarki giya na sha. Ɗayan kuma mafarki ya ɗibo masa a kai tsuntsaye na ci. To shine sai da suka tabbata annabi sai ce to shi ya san fassarar mafarkin ba zai wa ɗaya daɗi ba, ɗayan ne zai wa daɗi. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai abin da ya fi wannan muhimmanci ya kamata su tambaya ba su tambaya ba. Maganan kaɗaita Allah, maganan bauta masa, maganan sanin makoma a lahira. Ga su da annabin Allah a fursuna, maimakon su tambayi waɗannan duka sai suna tambayan fassarar mafarki da ba zai hana su mutuwa ba in lokaci yayi, ba zai hana komai ba. Ana gane wannan? To shine sai ce sai musu abinda malaman balaga ke kira uslubul hakim. Me uslubul hakim? Mutum ne ya tambaya, akwai abin da ya tambaya wani abu mai muhimmanci, amma akwai abin da ya fi haka muhimmanci bai tambaya kai ba. To da gangan sai ka ki bashi amsa akan wanda ya tambaya, sai ka komo mafi muhimmancin da bai tambaya ba. Me kai ba su amsa kai tsaye sai ce la ya'ti kuma ta'amun turzaqani illa nabba'tukuma bi ta'wilihi qabla an yatiyakuma. Ba magana mafarkin da kuka yi jiya ba, a'a, yau ɗin nan abincin da za a kawo mana an jima da rana, wallahi da za ku tambaye ni sai in ga muku wani irin abinci ne, ba na yau ba har na gobe sai in ga muku kafin a kawo abinci. Wannan kuma ba tsafi ba ne, ba dabo ba ne, ba duba nake in share ƙasa ba. Zalikuma mimma allamani rabbi, yana cikin abin da ubangiji na ya koya mu. Kana ji? Inni taraktu millata qaumin la yu'minu billahi wa bil akhirati hum kafiruna. Dama ni ban taɓa bi ba, ko da na bi ma na bari, ban taɓa bi ba. Na bar duk wata hanyar da ba na iyayena ba, wanda ba su yi imani da Allah da Allah da ba, na wata millata abai. Na bi hanyar iyayena, su ne Ibrahim da Isaka da Yaqub. Mu a gadon gidanmu ma kana lana an nushika billahi min shay. Ba mu gaji tsafi ba, ba mu san shi ba. Annabi Ibrahim shi ke cewa ma ana minal mushrikina wa ma kana minal mushrikin wa lam yakun minal mushrikina. Ana ji? To shine ba kuma alfahari nake muku ba. Zalika min fadlillahi alaina wa ala nas, wannan faralla ne Allah ya mana da mutane gaba ɗaya. Lakina azala shi. To kaga wannan ya tarifin kansa, ya tarifin addinin sa, saura ya musu da'awa su karɓa. Sai yi amfani ya ce a arbabu ya sai bai sun ya ku abokana na fursuna guda biyu. A arbabun mutafarriquna, arbab jam'u rabbin. Shin alloli ana ji daban-daban mutafarriquna khairun su suka fi ko am Allahul wahidul qahhar? In ji wannan mutumin na Zaid ibn Amr ibn Nufaila, rabban wahidan am alfa rabbin adinu iza taqassamatil umuru taraktu lata wal uzza jami'an وذلك كذلك يفعل الجلد الصبور ولا هبلا أدين ولا العزى أدين ولا ابنتيها ولا سنمي بني أمر أزور. Yana cewa a rabban wahidan an alfa rabbi, shin ubangiji ɗaya ko ubannin giji guda dubu, wanne zan bautawa? Addini idza taqassamatil umuru taraktu lata wal uzza jami'an. To shi din ne a arbabu mutafarriquna khairun am Allahul wahidul qahhar? Of course Allahul wahidul qahhar. Haka ne, Allah shi kadai shi yafi. Abin da kuma da wannan ba sunaye ne na banza. Asma'an sammaitu ma antum abakum zan in lakum illa lillah. Duk wanda kuke bauta nan gumaka ne, sunaye na banza wanda iyaye da kakanni suka ba su. Sannan kuma ba su da hukunci a cikin al'amru, ba su da hukunci a cikin alkhalqu. Ala lahul khalqu wal amr, tabarakallahu rabbul alamin. Alamul khalqi inda muke kenan, alamul amri daga can alamul khalqi ke fitowa. Inna ma amruhu idza arada shay'an yaqul lahu. To da an zo kun fa kun an shigo alamul khalqi kenan.
An fito daga alamul amri. Ba su da inal hukmu illa lillah. Amara Allah ta'budu illa iyya. Ya umurni kar ku bauta kowa sai shi. To bayan ya ga musu wa'azi sai ya fassara musu mafarki. Ya saba sun yi amma ahadu kuma dama qala ahadu ma ko inni areniya asiru khamra ko to amma ahadu kuma qala ahadu ma inni areni asiru khamra qala ahadu kuma a amma ahadu kuma fa yasqi rabbahu khamra inni arani asiru khamra wa qala al-akharu inni arani amil khubzan ko wa amma al-akharu ana ji fa yuslabu fa ta'kulu at-tayru min ra'si. Shi ko za a tsire shi, ana ji ko bayan kan shi tsuntsaye zo suna cin naman kansa shine ba. Ha mu ba haka ba ne barki mu da mun ce mu gwada kan ai ba gwaji ana ai qudiyal amru allazi fi tasartan ba gwaji an riga yanke hukunci. To wannan to da suka zo fita fursuna sai ya gaya wa shi wa qala allazi zanna annahu najin, shi saqi al-khamri din kenan wanda zai shayar da sarki giya, tunda shi ya san zai tsira, ya ce to da Allah in ka je wajen sarki ka gaya masa ga wani an ɗaure shi kan zalunci a fursuna shekara da shekaru ba mar hukunci ba. Yana nufin shi Yusuf ɗin kenan. Uzkurni inda rabbika. Da ya je kuma sai shedan ya mantar da shi bai tuna ba. Falabis fa an sa shedan zikra rabbi falabisa fi sijni, ya zauna a fursuna bid'a sinina na ƙarin shekaru wajen guda 7 ya ƙara daga lokaci. Kuma wannan duk ya faru saboda kishi na Allah. Allah na cewa yanzu Yusuf gani a kusa, baka gaya mun cewa kana son fita ba sai ka aiki wani ya gaya wani. To shi yasa sai na mantar da shi ba zai ma samu gaya masa ba na fito da kai. Shi Allah kishi ne da shi. Ko da jatumarka ne, ko jatumar ka roƙa Allah na iya kishi yake dan me ina kusa. Ita ma waye ba ta baranta na rawaye ga gane. Ko da zaka roƙi wani ka fara da Allah sai wani ya zama sababi. To shine ka gana annabawa ne ana idan a koya mana ne. To a taƙaice abubuwa da yawa sun faru daga baya da sarki mafarki sababa qaratin simani akan sabu ijabun masabsun bulatun khudun wa kara bisati, ya ga shanu kosassu wasu kyamusassu suna ta cinye kosassu, ramammun shanu suna cinye kosassu. Ya ga kuma sumbulatin zangarniya zangarnu na hatsi ana ji koraye a gefe guda 7, ga kuma busassu guda 7. Wai nan ana so a bashi hoton yunwa da ƙoshi ne. Da Allah in an gaya maka wani irin kalan yunwa yake da shi ka taɓa gani? Dogo ne ko gajere? Yalo ne shi ko ja ko baki? Yana da katon kai ko kuma kunnuwansa a tsaye suke? Shi yunwa ka gane? Haka kuma shi ma ƙoshi ya yake dogo ne, gara ma ƙoshi take ka ce ƙatoto ne daga jin ma an ce ƙoshi. Ana gane ko ramimi. To ana so a jassada masa ƙoshi da yunwa, hotunan ƙoshi da yunwa. Ka san abinci da nama dole a ce wannan shi ke wakiltar mene ƙoshi. Busasshen zangarniya tana wakiltar yunwa, koriya shar tana wakiltar ƙoshi. Busassun shanu suna wakiltar yunwa, ƙosassun suna wakiltar ƙoshi. To guda 7 ana gane guda 7 ɗin nan ramammun suna cinye, ana ji? Ramammun suna cinye ƙosassun. Ramammun alaman kenan za a yi shekarun ƙoshi sai shekarun yunwa su sake cinye abincin da aka tanada. Shekara 7 na ƙoshi da shekara 7 na yunwa. To shine abin da ya faru da Annabi Yusuf a taƙaice. Sannan mai tambaya tambaya menene ne su waye Banu Isra'ila da Annabi maga tambayar naka duk masu tsawo. Su waye Banu Isra'ila da Annabi ya ce a karɓi hadisi a wajensu? Ta haddasu an Ahlul kitabi wala haraja wa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Da Isra'ila wato abin da ke jawo riwaya wajen Bani Isra'ila shine Alƙur'ani zai kawo kissan da ya faru a zamanin da, ta yi ba zai faɗi sunan mutanen ba, ta yi labarin ma ba cikakke za a faɗa ba, zai dai wurin wa'azin kawai za a takaita. Shi Ƙur'ani kullum zo ba da labari yakan zaɓi ɓangaren da zai wa'azantar ne, ba wai duka labarin zai ɗauko ba. Inda za yi wa'azan fajalna na kalan lima bayna yadayha wa ma khalfaha wa mau'izatan lil muttaqin. To A irin wannan tsari na Alƙur'ani sai ya zama Bani Isra'ila idan aka zo su mutanen Madina, musulmai sukan nemi ƙarin bayani, shin labarin ya zo cikin littafin ku na Taura? Eh. To ya cikakken labarin yake? Sai su ba su. To da farkon hijira zuwa Madina, musulunci ya haramta riwaya daga wurinsu. Hadisi ya zo a Musnad wanda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya zo da Attaura daga wani Bayahude a Banu Quraiza wanda ya ce abokinsa ne, ya ce ya Rasulullahi, wannan rubutu a wajen wani abu ɗan uwana, wani yana nufin ɗan uwansa a mutunci mutane, na kwafo daga wurinsa, na ce bari in kawo in biya maka ko za mu haɗa da wanda Allah yake saukan maka. Ya buɗe yana karantawa, ashe fuska annabi ya yi jahur, bai sani ba, ya haɗa ɓata masa. Sai da sahabin wurin da yake, kai Umaru, baka ga yadda kamannin annabi ya canja ba ne? Daga fuskan ka ka gani. Ya daga fuskar lokacin annabi na tsawa yana cewa aw mutahawwikuna fiya ibn al-Khattab, fa wallahi inni la ataitukum biya bayda'a naqiyya. Kuna shakkan abin da zo muku da shi ne kai dan Khattab? Wallahi na zo muku da wannan wahayi, wato yana menene, yana ɗanyen, yana fari tas, bai buƙatar sarki da komai. Wallahi in ji annabi ke cewa ana bi la lawajadtu wala wajadtu Musa ma wasiyahu illa tibai, wala wajadtu Isa ma wasiyahu illa tibai. Da na tadda Musa ba a Taura ba, da na tadda Isa ba malin jilar da ya zo da ita ba, ba su da uzuri sai dai su bi ni yadda kuma kuka bi. To kaga lokacin ba yadda ya ruwa wurin su ba. Mataki na biyu kuma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wuciya ya ga Abu Huraira suna wani Bayahudi na biya musu Attaura yana fassara musu da Larabci. Da sai ce la tusaddiqu ahlal kitabi wa la tukadzibu walakin qulu amanna billazi unzila ilaina wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahid wa nahnu lahu muslimun. Kar ku gaskata Ahlul kitabi, kar ku kayyata su, dan kun gaskata su sai cikin ƙaryar da suka canza ne a cikin littafi. In kun karyata ko ta yi ragowar gaskiyar da ba su canja ba ne. Ku dai ku ce mun yi imani da abin da Allah ya saukar mana da abin da aka saukar muku, Allah mu da ku Allah ɗaya ne, mun sallama musu, mu musulmai ne. Mataki na ƙarshe shine hajjin bankwana, inda annabi ya huɗu basa ta bankwana da duniya. To a nan ne ke ta haddathu an ahli kitabi wala haraja. Yanzu kam na yadda ku yi riwaya wajen ahli kitabi ba laifi, ma'ana wasu ƙarin bayani kuna iya karɓuwa wasu ba komai. Amma duk wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya ce in ji ne bayan ba ni na faɗa ba, to ya tanadi wurin zaman sa a wutan jahannama. Ana ji? To su ne ahli kitabin da aka sai menene ma'anar hadisin garib da kuma ma'lul? Hadisin garibi shine hadisi gashi yanzu yake rubutu a jikin shafinmu na Facebook. Hadisin garib shine hadisin da ruwatunsa ba su wuce mutum uku ba ya ƙasa. Ko da ke in ya kai uku ma na casa aziz, shine da hadisin garib bai wuce mutum ɗaya biyu, ya kai ƙurewa ya kai uku, bai wuce haka. Hadisin garibi shine hadisi wanda yake yadda lafazin ya tanada, sama da shi akwai hadisi aziz, ana ganewa, sai mashhur, sai mutawatir, suna nan dai fanni ne mai zaman kasa. Ma'alul kuma yadda su ne ba hadisi da yake da illa ɓoyayya wacce ba mai gane illan sai malamin hadisi na gaske, sawa'an illan nan a matani ne ko a isnadi. Yana cewa tarifu sai shine ma rawahu adlun tamu dabdi muttasilus sanad ghayra mu'allin wala shaz, shine tarifu sahih. Hadisi da yake adili ya rawaita wurin adili a duka can ɗin gaba ɗaya a salsalan hadisi, sannan mai cikakkiyar hadda baya bai zubar da karatu. Tamu dabdi muttasilus sanad kuma isnadin ya haɗe bai yanke ba in ƙizayi, sannan ba illa ya kuma ba shazi ba, ma'ana bai karo da wanda ya fi shi inganci ba. To wannan shine.
Sai me kuma ina jin kaman dai sofa malam wataƙila sai mu je na kan nan. Mutumin daga wani na mutumin da ya samu ana sallar juma'a raka'ar ƙarshe, mun fassara wannan, mun faɗi wannan ko? Bai da inda aka ɗago daga ruku'u kan ai bai da juma'a sai dai azhar. Sai mai cewa menene Allah ya ƙara ma lafiya da himma da waye jikoki Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce nawa ne daga ban gane wannan tambayar nasa ba. Jikoki Annabi sallallahu alaihi wasallam nawa ne? Mun fahimci me yake nufi ba. To sai wa yake tambaya? Malam kana tambaya ɗazu me yake cewa?
Tambaya
Wataƙila na kai na ƙarshe.
mahaifi da ɗa suka yi accident suka rasu.
Yauwa, idan mahaifi, idan uba da ɗa suka accident suka rasu, abin da za a fara tabbatarwa wa riga rasu a take. In ɗaya ya rasu a nan take, mahaifin ya rasu take, shi kuma ɗan sai da aka je asibiti, ko kuma ɗan ya rasu take, an jima kan a je asibiti ana ƙoƙarin tattara su. Uban ya rasu take, kan ana tattara su za a je asibiti ɗan ma ya rasu. To ya zo raba gado sai an raba da ɗan da ya rasu bayan uban. Ana ji?
Na'am.
Dan shi ma na da gado. Sannan sai a zo a raba nashi kuma shi ma. Ma nashi magadan abin da gado wajen babansa ɗazu da baban ya riga rasuwa.
Na'am.
An gane wannan?
Na'am.
Amma in kasa tabbatarwa ya riga rasuwa, to shi kenan ba su da gado a tsakani. Amma in dai an gano wanda ya riga rasuwa, in ɗan ne ya riga rasuwa sai uban ya gaje shi. Sai raba gado uban ya ɗiba a na ɗan shi. Sannan sai a raba na ɗan kuma. Kuma a ciki akwai wanda uban ya gada. Sai a raba na uban kai. Ba uban ya gado ɗan. In ɗan ya riga rasuwa. Shi kenan sai wa. Lokaci ya ja, lokacin sallah ya ko? Za mu tsaya nan insha Allah sai mu sake dawowa. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الحمد لله. السلام عليكم.